Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Muryar Alhaji Usman ya ji yana faɗin, "Ahmad, taso ka tsuguna nan ka ba wa mamanku haƙuri." Kau da kai Khadija ta yi yayin da Ahmad ya miƙe tare da fesar da iska. Ya tsaya a tsakiyar ɗakin duk cikin ƙoƙarin ƙoƙartawa. Wandonsa ya ɗan ja sama kaɗan sannan ya tsuguna saitin ƙafafunta ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ki kuma gafarce ni." Rintse idonsa ya yi sakamakon saukar marin da ya ji a kumatunsa. Muryar Alhaji Usman ya ji yana faɗin, "Yaya haka kuma, Khadija?" Cikin kuka sosai ta ce, "Ni kaɗai na san baƙin cikin da nake ji cikin raina. Har ya kai ga ina jin gara ma in mutu in bar duniyar da wulaƙancin da Ahmad ya min." Cikin ɓacin rai ya ce, "Amma kina da matsala Khadija, ba shi ne yake baki haƙuri ba yana tsugune a gabanki kuma kina marinsa, haka ake yi? So nake ya rama, na san kuma zai iya. Abba, ka bar ta, in dai hakan zai sa ta ta huce, to tai ta duka na har ta ji zuciyarta ta mata sanyi." Ba za a yi haka ba Ahmad, tashi kawai tashi. Na kawo ka ne a yi sulhu. Tunda ba za ki saurare mu ba, juyawa ya ce, "Tashi kawai mu je Ahmad." Ƙin tashi Ahmad ya yi domin ya hango fushin Khadija maƙura irin wanda bai taɓa ganinsa ba. Tsintar kansa ya yi da tafa ƙafarta tare da cewa, "Allah ya huci zuciyarki. Ke mamanmu ce, ki yi haƙuri. Allah kuma ya baki haƙuri, da yardar Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Na gane kurena." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta zame ƙafarta da hannunsa ke kai, hannun ya sauka ƙasa. A hankali ya sake ɗaurawa kan ɗayan yana sake faɗin, "Ki yafe min don Allah." Ƙara zame ƙafarta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya a karo na biyu. Murmushi Alhaji Usman ya yi, ko da bata buɗe baki ta yi magana ba ya san ta wuce. Haka ma Ahmad tun da ya ga ta yi ajiyar zuciya har biyu ya san lallai ta wuce. Kau da kanta ta yi zuwa can ta rankwafar da kan nata a jikin gado. Hannu Alhaji Usman ya sa ya ɗago Ahmad yana faɗin, "Tashi ai ta wuce. Kuma mu je na kai ka gida. Motarka kuma zan sa a biyo ka gidan da ita." Jikin Ahmad a sanye ya bar ɗakin, shi kuwa Alhaji Usman tsaye yana ƙarewa ɗakin kallo. Sannan ya maida kallonsa ga Khadija ya ce, "Zafin ranki ƙara gaba yake maimakon ya ja baya. Ahmad ɗin sirikinki kika mara. Wace irin jarababbiya ce ke?" Bata ce komai ba kuma bata ɗago suka haɗa ido ba. Dan Alhaji Usman ya ce shikenan, komai da koma dai menene ya wuce, bana son ki kasa bacci. Shi yasa na kawo shi a yau. Yanzu dai kin wuce, sai ki kwanta ki bacci. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ni je ka dan Allah, ka dame ni. Kaina kuma za ki dawo jibe ki dan Allah, kina nan a takure kin ƙi ki dawo ɗakin ki ki huta. Kina nan ke ɗaya babu abokin rayuwa." Tasowa ta daga kwancen da take ta ce, "Kai ma dai naka gidan na ga kai ɗaya kake zaune. Gara ni a gidan iyayena nake." Rufe wa mutane baki a gurin kan na same ki. Ba zan yi shiru ba. Ina ruwanka da aurena? Duk ba ku kuka ɓata min shirina ba, da tuni ina gidan miji. Dalla gafara nan, kina da wani mijin da ya wuce ni ne? Ba zan dawo gidanka ba fa. Za ki dawo insha Allahu nan kusa. Ke ko son a rungume ki ba kya yi, shekara kusan 10 kina zaune babu aure? Ai ni ba 'yar iska ba ce. Na sani, amma ki fara shirin komawa ɗakin ki daga yau. Dan Allah dubi inda kike rayuwa a takure. A dai gidan ubana nake. Ai ba wani abu na ce ba ni ma ɗin. Ina gwada miki gwada yin nishaɗi ne ba wani abu ba. Kana da yi wa kanka. I to haka ɗin ne. Ina jin kamar in tafi da ke daga yau domin kina buƙatar kulawata. Amma ba komai, lokaci na nan zuwa insha Allahu. Abu na gaba da zan gaya miki, kar ki ce na cuce ki, ki shirya da kyau. Kin dai san ko wane ne ni ɗin, to yanzu na fi da. Ni da ke kusan in ce miki bambancin kaɗan ne, don haka ki zo da shirinki. Tsaki Khadija ta ja, "Da Allah ka tafi, wallahi ka ishe ni." Zan tafi, amma don Allah ki fara tunanin dawowa ɗakinki. Ki huta daga wannan matsalolin. Ke kanki Khadija za ki fi mutunci a idon kowa idan kin koma kina gidan mijinki. Rankwaɓowa ya saitin kanta, "Ina matuƙar neman ki kusa da ni kuma ke ma haka, domin na san tanadina yana nan babu wanda ya shiga. Idan na tuna halinki da natsuwarki hankalina na kwanciya."
Saitin kunnenta ya kai bakinsa a hankali ya ce, don Allah ki haƙuri ki dawo ɗakinki. Kada gurin ya yi tsatsa. Tsintar kanta ta da sa hannunta duk biyun a ƙirjinsa ta hankaɗa shi baya. Fashewa ya da dariya sannan ya sake rankwafowa ya sumbace ta a daidai lokacin da take komawa ƙarshen gadon. Murmushi ya yi sannan ya ce, sai da safe, don Allah ki dinga ɗaukar wayata kin ji. Ficewa ya yi yayin da ya nufi ɗakin Baba kai tsaye. Bayan sun gaisa Baba ya ce, ina mutuniyar taka, an daidaita dai ko? Komai ya wuce Baba, masha Allah haka ake so, amma da ta ce sai ta kai shi kotu. Kai Khadija akwai son girma. Allah ne ya bata Baba. Haka ne Usman, to ya maganar kai da ita? Bata ce komai ba, kai ma baka ce komai ba. Eh dama Baba muna shawara ne a kai. Jim Baba ya yi sannan ya ce, kana nufin kun daidaita? I to kusan haka ɗin ne Baba. Alhamdulillah na ji daɗi sosai da kuka daidaita kanku. Abin da zan gaya maka, kar ka tsaya biye wa shirmen Khadija. Ka yi shawara da zuciyarka ko iyayenka shine magana. Abin da na lura da shi, Khadija har yanzu zaman gida baya damunta. Ka san halinta, ta san naka. Ban ga amfanin jan lokaci ba. Haka ne Baba, insha Allahu za ka ji ni. A fusace ya shiga gidan yana tafe yana haɗe hanya, wani irin baƙin ciki yake ji cikin zuciyarsa. Tamkar ya kurma ihu haka yake ji. Duk mutanen da ke gurin bai kalli kowa ba, kansa a sama ya wuce su a falon. Ji inda ya bugo ƙofar garam. Jin yadda ya bugo ƙofar garam ya sa Hajja miƙewa cikin gudu-gudu ta isa ɗakin. Ko da ta tura ƙofar rufe gam ta ji ta, yayin da ta fara jin ƙara da alama watsi yake da kayan ɗakin nasa. Buga ƙofar ta fara da ƙarfi tana kiran Ahmad, Ahmad, me yake faruwa? Wannan kiran da Hajja ke wa Ahmad ya sa Sama tasowa tana riƙe da mararta. Sakamakon matsanancin ciwon da marar ke yi tun bayan fitowar ta wanka. Har ta isa inda Hajja ke buga ƙofar tana riƙe da mararta. Jin ƙarar cikin ɗakin Ahmad hankalinta ya tashi sosai. Ganin ya ƙi buɗewa hankalin Sama ya tashi, bata taɓa ganin ya yi irin haka ba. Hawaye ta fara tana faɗin, Hajja, menene, me ya same shi? Ina zuwa Fatima, bari in gan shi tukunna. Nemi guri ki zauna. Cikin kuka ta ƙaraso bakin ƙofar tare da bugawa tana bugawa tana cewa, Uncle, don Allah ka buɗe ƙofar. Uncle, ka bari don Allah. Jin muryar Sama jikin shi ya sanyi sosai. Tsayawa ya cak, a hankali ya ƙarasa bakin ƙofar ya buɗe. Ganin Sama riƙe da ciki ya riƙe ta yayin da Hajja ta zuba mishi ido, zuwa can ta ce, me ya same ka haka? Ba komai Hajja, ba komai, i ba komai. Sama ya kalla yana faɗin, ciwo yake yi ne? Kai ta ɗaga cikin kallon hannun shi. Jan Sama ya zuwa ciki yayin da ya ce wa Hajja ku shigo. Ba ta yi musu ba ta shiga ɗakin yayin da take kallon inda ya hargitsa ɗakin. Hannu ta sa ta fara ɗauke abubuwan da ya zubar tana mayarwa ma'ajiyarsa. Wanda ya riga ya fashe kuwa tattarawa ta ta kwashe tana yi tana kallon sa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ba wa Sama magani. Sai da ta gyara ko'ina tsaf, wanka ya shiga bayan ya tabbatar da cikin Sama ya lafa har ta fara bacci. Gurin ƙofar toilet ɗin Hajja ta isa. Ahmad na Ahmad, kar ka ƙara yin wannan haukar, ko ma meye ka yi haƙuri tunda ba za ka gaya mana ba. Sai na zo Hajja. Idan na fito zan same ki a ɗaki. To ina jiran ka. To Hajja. Juyawa ta yi ta kalli Sama take kwance kan gadon shi, bacci ya yi gaba da ita. A ranta ta ce, Allah ya baki lafiya. Me ya ɓata maka rai ka dawo gida cikin fushi haka kana ta hauka? Ko ma meye na san yana da nasaba da kiran da mahaifin Fatima ya maka. Ko ya ji abin da ka ce ne ya ce ka sakar masa ‘yarsa? A'a Hajja. Ɗauka ta yayi ya kai ni gurinta wai sai na ba ta haƙuri. Masha Allah ya kyauta. Daman wannan ne ya baka haushi? A'a Hajja. Tsugunnawa fa ne a gabanta ina ba ta haƙuri. Amma ko kunya bata ji ba kawai ta ɗauke ni da mari. Fashewa Hajja ta yi da dariya yayin da Ahmad ya tsaya yana kallon Hajja cikin takaici ya ce, Hajja dariya kike mun? Yaya ba zan yi dariya ba Ahmad? Haushi ka bata. Na ji daɗi da ta maka haka. Ko banza za ta ji zuciyarta ta mata sanyi. To ina jin ka, ci gaba. Ka rama dai ko? Hajja, ke ma kin san ba zan rama ba. Ya ma za a yi in rama, kawai lokacinta ne. Inda da ne ita kanta ba za ta soma ba don kafin ta cire hannunta a fuskata na ba shi wallahi. Dariya Hajja ta kuma yi sannan ta ce, yanzu dai zancen ya mutu dai ko? Ya mutu tunda ta ƙasƙantar da ni. Dama haka take so ta ga ta wulaƙanta ni, yanzu kan burinta ya cika. Ni na ma ƙosa ta yi aure hankalinta ya ɗauke a kanmu. Yanzu na gama fahimtar son girma gare ta na masifa. Tunda aka yi auren nan da Fatima hankalinta bai kwanta ba sai yau. Saboda tana ganin ba zan girmama ta ba, amma yau Na tabbatar hankalinta ya kwanta. Hajja, har wani ajiyar zuciya fa take saboda ta ƙasƙantar da ni. Kin ga da safe fa ta mare ni amma gidan yanzu da safe fa ta mare ni a gidan nan yanzu kuma ta kuma mari na. To tunda ta wuce abin ai ya zo da sauƙi. Ni kaina na matsu ta yi aure, zaman ya isa haka. Allah ya fito mata da miji. Ai abbanmu kamar yana son ta koma, ita ce ta ƙi, kin san halin taurin kanta, kuma da can ɗin ta koma da ya fi mata don shi kaɗai ne zai iya da ita. Ka dai kama bakinka maza, dan dai kar Fatima ta jiyo ka. Cikin sauri ya kalli ƙofar sannan ya ce ban son ta sani kuwa, taurin kanta yayi yawa ita ma. Murmushi Hajja ta yi sannan ta ce ni abin ya min daɗi a haka ai da ina ta tunanin yadda za a yi a warware rigimar, kai ma dai kamar wani ƙaramin yaro. Ka ban haushi sosai. Wai wai an yi ganganci. Ni fa Hajja ƙiyayyar da take nuna min ya sa ni faɗin hakan, yanzu kuma na fahimce ta. Son girma ne da ita, dole ne na bata tunda Allah ya ƙaddara min son ‘yarta. Ka kyauta wa kanka kuwa da har ka fahimci hakan. Bari in je in kwanta Hajja, na gaji kuma kaina ciwo yake min. Allah ya tashe mu lafiya Ahmad, ka sha magani kafin ka kwanta. Raɗaɗi ya ji a hankali yana shiga ya ta gefen da Khadija ta yi mishi maruka har biyu. Hannunsa ya nufi ɗaurawa a kan kumatun nasa, a kan hannu ya ji ya ɗaura nasa. Don haka ya yi saurin buɗe ido. Sama ya gani ta mishi rumfa, juyawa ya kalli agogo 12 saura sannan ya dawo da hankalinsa kanta. A daidai lokacin da take faɗin me ya same ka a nan? Murmushi ya sannan ya ce mama ce ta mare ni. Mari, wace ce mama? Ummanki mana. Jim ta yi zuwa can ta ce to ai dai bai tashi ba gurin yanzu ko ya kumbura. To ai da bai tashi ba gurin yanzu ko ya kumbura. Ai wani ta ƙara min, abbanki ne ya kai ni in ba ta haƙuri shine ta min duka. Dariya Sama ta yi sosai sannan ta ce a gaban abban? Yi mana, yana kallon tamare, yana kallo tamare ka? Yi menene? Bai ce mata komai ba. Kai kuma ya kai? Murmushi ya gani inda take dariya sannan ya ce ya yi magana. Kiran sunanta ya ce me haka? Na kawo shi ya baki haƙuri kuma sai ki kama dukansa, ni kuma kin san me na yi? A'a. Tsugunnawa ne na dafa ƙafarta na ce mamanmu ki yi haƙuri ki gafarce ni. Ba ki fahimce ni ba ne. Dariya Sama ta sake yi sannan ta ce baka ji haushin marin ba? Ban ji ba amma na ji wani iri. Amma ba yadda zan yi saboda ina son ki. Dariya dai sannan ta ce na san ummata ta wuce insha Allah. Yanzu tunda ta maka duka amma dai ka bar son ta ko? Kwanciyarsa ya gyara sosai akan gadon sannan ya ajiyar zuciya tare da murtuke fuska. Ba na son wannan maganar kin ji ko? Ni ban taɓa son ta ba, daman ina shiri da ita ne saboda jini na yana dakon zuwanki. Akwai alamar jini na ya san cewa uwar ‘ya'yana tana gurinta, ni kuma rashin haƙuri da barin zance ya sa ni yin wannan shirmen. Ni ban taɓa son ta ba don yanzu ne nake gane meye so bayan kin kasance a gidana. Murmushi ta yi tare da gyara kwanciyarta a jikinsa, uncle ni ma ka san me? Da can haukana kawai nake ba wani ban san wani so ba wallahi. Ai har yanzu ma haukan naki kike yi baki san son ba. Cikin sauri ta kalle shi, da gaske uncle? Shi ma tsare ta yi da ido sannan ya ce ko kin sani ne uncle, kana son ka san me nake ji ne? To ka bari sai mun koma gidanmu. Cikin murmushi ya ce shi kenan kuma ba zan manta ba. Ƙoƙarin miƙewa ta fara za ta sauka a gadon ya riƙo hannunta, ina za ki? Zan koma ɗakin Hajja. Ki me a can ɗin? Kwanciya zan yi. Nan a zaune kike? A'a, amma gara na kwanta a can ɗin. Tashi ya zaune, ban gane me kike nufi ba Fatima. To uncle kana son in kwana a nan ne Hajja ta ce ba ni da kunya? Ita ba ruwanta da wannan banzan tunanin, babu abin da za ta ce. To ai ni ba ni da lafiya ba, na sani babu abin da zan miki amma ina son ki kwana kusa da ni kawai. Zama ta cikin kwalkwal da ido yayin da ya koma ya kwanta. Jira ya ta yi ta kwanta, ta ƙi kwanciya. Zuciya ce ta fara taso masa. Zuciya ce ta fara taso masa don daman daurewa kawai yake amma marin da Khadija ta mai yana matuƙar ɓata masa rai. Cikin fushi ya ce tunda ba za ki kwanta ba tashi ki tafi. Miƙewa ta yi cikin sauri ta fice yayin da ya bi bayanta da kallo. Bayan fitarta a fili ya ce halin da ba ta da shi a da take ƙoƙarin tsiro da shi. Goben nan za mu koma gida. Mamaki sosai Hajja ta ganin Sama ta dawo kwata-kwata ba ta Kwata-kwata ba ta yi tsammanin za ta dawo ba, duk da cewa ta fi son ta dawo nan ɗin. Tana buƙatar kulawa sosai. Yadda Ahmad ya faɗa, cikin sama tsawon wata 3 ne, sannan ya fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.